Abun bacin rai da an magana sai mutum ya zo ya ce maka, to ai China ta yi mu yawa amma tana da arziki. Kai me yasa don Allah baka da kan gado? Shin China kowane mutum biyu da ka gani fa akwai mutum ɗaya mai lura da su. Mutum ne ya haifi 'ya'ya biyu ko uku kenan, adadin waɗannan yaran kowanne akwai mai kula da su, kuma yana da sana'a, ya san ciwon kanshi. Nan kuma mutum ne shi kanshi bai da tarbiyya, bai san ciwon kanshi ba, jahili ne, kuma bai da sana'a, kuma ga ya haiho wani, shi ma yana da buƙatar wanda zai tarbiyyantar da shi. To shi ma ga ya haiho wani.
Subhanallah.
Yanzu wani abin kuna jira sai an gaya muku shi saboda Allah. Kai ne fa ka tabbata kai din buga-buga kake yi. To sai ka haiho wani, to shi kuma kaga wannan dole ba magana buga-buga bane, wannan gararan ba ce zai yi, ya ci gaba da tsintar karahuna yana hada da sata.
Ya wuce buga buga.
Tunda uban shi buga-buga yake yi, bai da sana'a, bai da ilimi, saboda haka dole kai kuma ɗanka ya gararan ba shi kuma. Ya kamata mu dawo taitayin mu. Labarin haɗa kai da China, ita China yanzu ba wani wanda zai gama sakandare bai da sana'a. Tun farkon shiga sakandare da sana'a zaka tashi. To mu kuma tsarin ƙasar nan tamu, hakka gama sakandare, cikin sakandare ba a koyar da komi. Zaka girma ka balaga, kwanon tuwon kana wurin mahaifiyarka.
Ƙwarai ko.
Zaka ga mutum ya haɗa kamfani shi kaɗai, ba fa kamfani wannan nake nufi na neman kuɗi ba, kamfani ne na 'ya'ya da mata kawai ya haɗa kwatsa-kwatsa, kuma shi kaɗai ke kawowa cikin gidan tsinken shi, kuma shi ma in ya hita buga-buga yake.
Subhanallah.
Bai san ma inda za ya ba. Ai shi zaka ga dan Afirka duk sanda ka bashi abinci kawai kaga ya ci gaba da ci. Ai bai da wani tsari wanda zai ce wai ya ci abincin safe, wannan ya kulle sai da rana. Duk sanda ka ga dan Afirka wallahi mai kama abinci kawai zaka ga ya naɗe hannu ya ci gaba da ci, shikenan. Dama neman duk inda ka ganshi yana tafiya neman abincin ne yake. Shi yasa ma ya zama kalma, sai a ce mun tafi neman abinci.
Haka yake.
Nan yake neman abincin shi. Za ka ga gwamnati babban mutum ya hito yana cewa to muna ƙoƙari yanzu mu sama ma al'umma wurin cin abinci. Na ce to a hana shi yana neman abincin shi. Magana duk ta koma harka ce kawai ta abinci.
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu dawo taitayi mu. Da an magana ka ce Allahu yarzuqu hawa iyyakum, alhali fassar da kake yi ta kuskure ce. Allah da ya gaya maka yana ciyar da al'umma ya ba da tsari. Ai yanzu wa ke karewa ba Allah ba?
Allah ne.
To da ka je tsallaka kwalta dan mi ka diba?
Dole ne.
Ko kai mahaukaci ne wai dan Allah? Mutum zai tara ƴaƴan kawai da yayi magana sai ya ce ni ga Allah na dogara, kuma ƙarya yake. Bari sai an ma haihuwa zaka ga yana buga waya yana cewa wallahi haihuwa aka yi man jiya, ko kaga ya sallama ma wani. Kai da ka ce man ga Allah ka dogara, ko me yasa ka je kana sallama mutane?
Subhanallah.
Ashe ƙarya yake, kawai wata buƙata ce gare shi yake so ya biya. Mai sai da kwakwaye mata uku. Sai ka ji mutum yana wani lissahi na banza, yana cewa to yanzu yawan matan nan da ke akwai, kadiba su in sun taso makaranta, to yanzu in ba a auren su yaya za a yi a rage? Saurara da Allah in tambaye ka, kai ne ka auri mace ɗaya kace da niyyar ka rage ne, kuma sai ka haiho ƴaƴa mata biyar, ka haihi ɗaya ka aje biyar, ka auri ɗaya ka ɗauki ɗaya sai ka aje biyar wurin, don Allah ƙarawa kai ko ragewa?
Allah ƙara ce.
Ɗan renin wayo.
Ƙari ne.
Wai wa'annan matan da ake ta yawan haihuwa yanzu, to in ba ana auren su ba, ka ɗauki ɗaya ne ka zo ka aje biyar ko shida ko bakwai, kuma ka ce man ragewa kai. Kuma duk wasu ayoyi na maganan neman sana'a da dogaro da kai ba ruwansu da shi, ba ruwan shi da su. Kawai abin da ya dogara na wannan dai su ƙara auren nan saboda ainihin buƙata ce yake biya, 12n dare, 13:30 na dare. Shi yasa da an yi magana sai ce ta ai shi wannan.